Annabi mutum, kaga wannan tattaunawa mu na Darut Tauhid, na duba page ɗin, kaga mutum kusan 500,000 da wani abu suka kalle shi.
Zai kai.
Wallahi na gani. Insha Allah. To waje ne zan mai damai. To, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan iya ce muku abinda Malam Bahaushe ke cewa mun tsinci dami a kala a ƙoƙarin ziyara zuwa ga malamanmu waɗanda suke nuna shemu da kuma asalin wato karfafan mu akan ayyuka alkhairi. Cikin amincin Allah muna tare da babban malaminmu, wato Sheikh a Guruntum, kamar da kuka sani. In Allah da kuma a cikin 'yan mintuna kaɗan za mu ba malam dama mu amfana da kalmominsa da muka saba amfana da su. Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara tsare mana mutuncinsa da imaninsa da rayuwarsa da zuriyarsa, kuma Allah ta'ala ya fi mu kyakkyawan shaida a kansa a nan duniya da lahira baki ɗaya. Shaga mu a Bauchi, don haka zan miƙa komai gare ka. Ana babbakan giwa ba a cin warin ɗera. A kakar kalla, bismillah, ba zai sa maka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar musulunci da yan uwantaka na musulunci. Ga dan uwa Sheikh Umar ya kawo mana ziyara. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka.
Amin, Sheikhana.
Allah ya tabbatar da digadigan ku akan imani da ayyukan alkhairi.
Amin ya Sheikh. Amin, amin ya Sheikh.
Waɗannan ayyuka Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya rabbal alamin.
Kalmar da zan ambata shine kullum yana daga cikin abin da bai faranta mun rai a rayuwa samun kaina a harka ta almajiranci.
Allahu akbar.
Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini.
Allah.
Duk wanda ka ganshi akan wannan turba ta neman ilimi, to zaɓi ne na Allah. Idan ba zaɓi na Allah ba, dabara da wayo bai sanya mutum akan wannan hanya. So kuma yana daga cikin alamomi bayyanannu samun mutum ya samu kansa a harkar ɗalibta. So yana daga cikin alamomi bayyanannu na Allah na nufin wannan bawa da alkhairi.
Allahu akbar.
Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanya ta neman ilimi, Allah ya mishi komai a rayuwa.
Allahu
Idan ka ga ya lalace ko abubuwa sun taɓarɓare, sai dai in yayi butulci ma Allah.
Ya Rabb.
So duk lokacin da naga yan uwana almajirai ana kai kawo akan abubuwan da ya shafi ilimi, nakan ji daɗi, nakan yi farin ciki, kuma na san Allah ya zaɓe mu da wannan hanya.
To menene nasihan ka gare mu, mu da muke wannan tafar?
Alhamdulillah, shine godiya ma Allah. Godiya ma Allah a harkan ilimi shine yin neman ilimin da kuma aiki da ilimi.
Allahu akbar.
Godiya ma Allah akan ilimi shine neman ilimin da kuma aiki da ilimin. So duk wanda ya nemi ilimi bai yi aiki da shi ba, to bai ci riba ba.
Allahu akbar.
So ka gode ma Allah akan harkar ilimi shine abinda Allah ya sanar da kai, so ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Shek, dama da kai ga abokinmu, aminin mu Dr. Ashir, ƙwarai da gaske na daga cikin malaman da suke ɓoye ba a san su ba. Ba mu san me za ka kira kan muhimmancin samun likitoci, gashi likita, gashi ma'aikaci, amma kullum sai a ɗauka malami ne mai wa'azi, kuma bai hana shi aikinsa ba. Na san da ire-iren su.
Ka kammala magana. Muna da su, akwai su Dr. Muhammad, ga sunan su Dr. Ashir da sauransu. Allah ya sani a harkar ɗalibta su kansu muna amfana da su.
Kwarai da gaske.
Kawai dai wani fili ne ko fage ne da aka san su da shi, wadda bai san su ba yakan ɗauka cewa wancan shine layin su, amma almajirai ne wadda duk abin da ake yi tare da su ake yi. Abin da muke kira kuma muke fata mu samu ninkin ba ninkin ire-iren su.
Yanzu malam, na fahimce ka, za ya sa mu ce taimaki addini ba tare da malami ba ne shi?
Sau nawa kuma aka samu wannan?
Kamar yaya?
Sau nawa? Wato addini wani al'amari ne da Allah cikin rahamarsa ya faɗaɗa hanyoyinsa da yawa. Kowa kuma da hanyar da zai bada gudumawarsa. Abu na farko dai shine kasantuwa malami wanda ya tara ilimi mai karantaswa, wannan wata baiwa ce da Allah ke ma waɗansu ɗaiɗaiku a cikin bayi. Amma duk wanda ya fahimci addininsa ya ce zai yi hidima ma addini, ai ya zama mai addini kuma ya ba da gudumawansa. Saboda haka akwai masu ba da gudumawa ma addini a hanyoyi daban-daban, hanyoyin likitanci da dukkan ɓangarorin kiwon lafiya, hanyoyi na kasuwanci, hanyoyi ga sunan ta kowace fiska. Saboda haka ba lallai sai wanda ya tara ilimi yake karanta ko yake da'awa tukunna a ce wannan shine mai addini ba.
To a ƙarshe wace addu'a za ka mana, amma ka fara da ni.
Da kai na zan fara. To muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka.
Amin ya
Allah kuma ya tabbatar da mu akan wannan turba.
Amin shekana.
Ayyukan da muke aikatawa Allah ya karɓa mana.
Amin ya shekana.
Wanda muka yi daidai Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Kurakuran mu da laifuffukan mu Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa.
Amin.
Allah Kuma ya gyara zukatanmu da ayyukanmu.
Amin ya Amin ya
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya kara ma rayuwarku albarka.
Amin, Shaykhana. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.